Don a kallo ɗaya idan kai musu da wahala ka ɗora su a mizanin mutanen kirki kai tsaye. Kamar yadda kuka ji tun a farkon labarin, su Asabe su huɗu ne a wajen Hajiyar Birni. Asabe kuma ita ce auta, sannan ita ce ta fara bijirewa wajen ganin ta yi aure. Sai dai bayan auren nata, yayarta da suke uba ɗaya wadda ita ce ta uku a gidan, ita ma ta sake ɓallewa ta yi aurenta a birnin Bina. Yayin da Hajiyar Birni ta ci gaba da zama da sauran 'ya'yan nata biyu suna neman arziki ta kowace irin hanya. Sai dai kuma bayan shuɗewar wasu shekaru da adadinsu bai wuce 3 zuwa 4 ba, ita ma babbar yayarsu ta yi aure a nan cikin Las ɗin. Amma kuma sai aka samu matsala, auren bai wani ƙarko ba ya mutu sakamakon mijin da ta aura bai son haihuwa. Ta fito da ciki inda ta haifi 'yan biyu. Suka kuma ci gaba da zama a nan wajenta don duk bushewar zuciya irin na Hajiyar Birni bata amince 'ya'yanta su yi nesa da ita ba. Duk inda za ka je da rana ka dawo ka kwana a gida. Ko da babbar yayarsu Asabe ta yaye yaran nata, sai ta sake wani auren. Duk da Hajiyar Birni bata so ba, a wannan karon ta yi auren ne a jihar Dokatu, inda shi ma auren bai kai ko ina ba ya ƙare sakamakon jarababbiyar kishiya da ta samu. Nan ma ta fito da yaro. Duk da shi sai da aka yi kicimilli kafin ubansa ya bar mata akan tilas. Bayan fitowar tata kuma ƙanwarta mai bi mata ita ma ta auri wani ɗan siyasa mai faɗa a ji a nan Las, Anta Hanna. Sai dai a nan Bingo suka zauna. Ita kam ta zauna har da yarinyar ta guda da ta haifa da shi. Sai dai shekara guda kenan auren ya mata ta dawo gida da zama ita ma. Ta kuma faɗa harkar siyasa dalilin sanin manyan mutane da ta yi. Tun tana gidan tsohon mijinta. Ya taimaka ma nasarorinta ƙwarai da gaske. Don a yanzu haka tana kusa sosai da matar shugaban ƙasa har ma da shi shugaban ƙasa ɗin kansa. Duk da dai bata fito da hakan a fili ga mutane saboda tsohon mijinta. A taƙaice dai a yanzu haka Hajiyar Birni duk tana tare ne da yaran nata da jikoki huɗu a wannan gida. Sai kuma ‘yarta ta uku da ke aure a Bina, ita ma da yaranta uku. Sai Asabe mai yara huɗu. Kuma su ne za a kira kamar manya a jikokin na Hajiyar Birni duk da uwarsu ce ƙarama. Bayan magiya da roƙo da aka dinga mata tare da yawun Asabe biyu da suka kasa zaman aure, su ma sai ta amince, sai da ta amince ne da sharaɗin za su tashi su nema na kansu, don ba za ta iya ciyar da su har su huɗu ba. Kai tsaye Asabe ta amince bisa shawarar yayin nata da suka kwaɗaita mata wani abu daban ba wanda zuciyarta take ƙyamata ba a yanzu. To a yanzu dai haka ga su a zaune bisa sharaɗin neman na kansu, wanda a dalilin Hajiyar Birni ta ce su Rauda su shirya bayan sallah za su fara mata aiki a restaurant ɗinta, don za su iya samun wasu ayyukan a dalilin zaman su wajen, tunda masu hannu da shuni ne ke baɗala a ko da yaushe. Kamar ko da yaushe tunda suka zo garin yau ma ta buga uban tagumi bayan kammala aikin gidan da a yanzu ya zame masu tamkar wajibi ita da sauran 'yan uwanta. Sai dai halinsu na rashin son moriya ke sa duka aikin ya dawo kanta, sai abin da Yasmin ta ɗan iya tsakura a ciki ta rage mata. Duk da azumi ne haka take dagewa ta gyara komai tsaf. Hakan ya saka gidan canzawa cikin ƙanƙanin lokaci. Da alama dama rashin zama a gyara shi ne ya sa shi canza kamanni. Rauda, Asabe ta kirayi sunanta da ɗan ƙarfi a karo na biyu. Firgigit ta jiyo ta kalle ta don sam bata yi na farkon ba. Hannu Asabe ta shiga tafawa na taraɗaɗi tana salati. Wani Asabe, Rauda wai me kike son mai da kanki ne? Duka shekarunki nawa da zaki jefa kanki cikin masifar tunane-tunane, me ke damunki? Momi, babu komai fa. Kawai na zauna ne na ɗan huta, Yasmin ta fito wanka ni ma na shiga. Ƙarya kike Rauda, ki faɗa min gaskiyar abin da ke damun ki tun kafin mu saɓa. Ajiyar zuciya Rauda ta ja da ɗan ƙarfi tana haɗiye ƙwallar da ta cika mata ido. Cikin yunƙurowar dukan damuwar da ke akan ƙirjinta ta fara magana. Mami, so nake na koma Islamiyya. Kin ga dai rayuwa ba za ta tafi da kyau babu neman ilimi ba. Tunda babu tabbacin samun cikar burin yin makarantar gaba da sakandare. Ina ga ya dace a ce mun mai da hankali akan na addinin matuƙa. Aƙalla dai mun mori wani yanki na arzikin duniya da zai amfanar da mu har a lahira. Amma idan na ɓata miki rai a zance na, ki yi haƙuri. Sosai zuciyar Asabe ta karye da tausayin ɗiyar tata. Ta sani duk cikin 'ya'yanta babu mai natsuwar Rauda. Yarinya ce mai hankali da sanin ya kamata. Yarinya ce abar alfaharin kowanne irin iyaye. Sai dai yarinya ce mai murɗaɗɗen hali da wuyar sha'ani. Ba komai take kallo daidai da ra'ayin mutane ba. Ta rasa inda ta kwaso wannan bauɗaɗɗen halin nata da taurin zuciya. A ido za ka yi mata kallon mai sauƙin kai, amma sam ba haka ba ne ba. Wanda ya nutsu ga fahimtar halin Rauda ɗin ne kawai zai gane ra'ayinta ya sha bamban da na mutane. Momi, ki yi haƙuri. Sassanyar muryarta ta katse tunanin Asabe. Guntun murmushi ta saki tana kaiwa zaune kusa da ita. Tare da kai hannu ta kamo nata. Kar ki damu, in dai Islamiyya ce zan saka ku Rauda. Sai dai ki sani ba zai zama daidai da wanda yake zuwa ta gida ba har sau sama da uku. Saboda kin ga nan za ku rinƙa zuwa wajen aiki.
Kin ga dai yadda sauran 'yan uwana ke tsaye bisa ƙafafuwansu. Babu wanda ke zaune yana dogaro da Gwaggo. Kowa neman na kansa yake yi, ta yadda ni ma ba zai yiwu na zauna na zuba ido Gwaggo ta ci gaba da ɗawainiya da mu ba. Haka ne Momi, sai dai ina roƙon don Allah ko me za mu yi ya kasance bisa kyakkyawar hanyar da za mu yi, ba za mu yi da na sani ba wata rana mu da ke. Ba zan ɓoye miki ba Momi, wallahi sam rayuwar gidan nan ba ta min daɗi, na fi son hutawa. Harara Asabe ta dalla mata da tura hannayenta a cikin nata. Rai ɓace ta ce, "Uban hutawa kika fi so, mara mutunci. Rauda, bar ganin ina lallashin ki, wallahi zan ɓata miki rai. Duk da buhun wulaƙanci da tozarci da ubanku ya yi min, har kike iya kallon cikin idona kina faɗa min ba kya son nan, kin fi son hutawa. To don Allah ga hanya nan, koma hutawar. Mara mutunci kawai." Hayaniyar Asabe ce ta fito da Hajiya Mama, babbar yayarsa Asaben, da yau bata fita ko ina ba, tana gidan tana barci. "Asabe, lafiya wa kike ma ihu haka?" "Wannan mara mutuncin yarinyar Rauda mana." Ta faɗa a hasale tana hararar Raudar da ta yi ƙasa da kanta. Hawaye na gangaro mata bisa kumatu. Cikin ɓacin rai Asabe ta yi ma yayar ta bayani kamar ta rufe Rauda da duka, don ta ji zafin maganar da ta yi sosai a ranta. Ita ma Hajiya Maman faɗa ta hau Raudan da shi sosai, har tana mata gorin ubansa bai iya komai ba sai bin mata kamar tsohon bunsuru da busa sigari. Ba Rauda kaɗai ba, hatta su Fatisa wannan furuci na Hajiya Mama ya jefe su. Sun ji zafi sosai. Ana tsaka da wannan kicimin ɗayar yayar Asaben da suke kira Anta Hanna ta shigo gidan. Da alama fita ta yi, don sanye take da kaya na alfarma. Sai ɓula ƙamshi take yi. Babu yanda za a yi mai kallo ya ce daga wannan gidan ta fito, duk da shi ma gidan na da kyau gwargwadon iko. Sai dai shigar tata ta fi kama da ta hamshaƙan mata da duniya ke kan ganiyar ƙaunarsu da rungumarsu a jikinta. Ta ijiye key ɗin motar ta bisa center table ɗin falon tana kaiwa zaune. "Ni kan lafiya kuka rufe yarinya ƙarama da ihu tamkar wasu kishiyoyinta?" Sanin halinta na rashin son ganin ana takura ma yara, Hajiya Mama ta yi saurin faɗin. "Hanna, bar wannan, ba abar goyon baya ba ce ba." Nan ita ma ta shiga zayyana mata abin da ya faru da Rauda ta faɗa har ya fusata su. Saɓanin su, ita murmushi ta yi tana gyara zama, saboda wani abu da ya cuɗanya tunaninta da zancen Rauda ɗin cikin ƙanƙanin lokaci. Har ta kai ƙwaƙwalwarta ta haska mata wani nasara a ƙananan daƙiƙu. Na yanzu haka daga Government House take. "Rauda, ba dai Islamiyya kike so ba, to za ki je Islamiyya." Ta faɗa murmushinta na sake faɗaɗa tare da shafa kan Rauda a hankali. Su Asabe na buɗe baki da nufin yin magana ta girgiza musu kanta tana miƙewa. Dukansu bin ta suka yi da kallon mamaki har ta shige cikin ɗakin barcinta. Ba wai amsar buƙatar Rauda ɗin ba ne abin mamaki a wajensu, don sun san ita ɗin mace ce mai son yara sosai. Sannan ma tun zuwan su Asabe gidan kowa ya fahimci irin son da take nuna ma Rauda. Don ko abu za ta saka a yi mata, kafin ta saka su Fatisa ta saka Rauda. Sannan har zama take su yi hira da Rauda ɗin. Abin da ya ba su mamaki, ta shigo a yanayin damuwa sosai.
Amma daga jin abin da suke ɗauka laifi ga Raudan, sai saɓanin hakan ya bayyana a fuskarta. Don a zahiri tamkar abin da Raudan ta yi ne ya warware dukkan damuwar da ta shigo da shi a cikin gidan. Government House. Sosai jam'iyya mai mulki ke shirin kamawa da wuta a wannan ɗan tsukun a dalilin shirin fatin ciyaman da shugaban ƙasa game da batun ɗan takara. Ba ka jin komai sai tsugunne-tsugunne da ka ce na ce. Don a wannan gaɓar ba wai jin ta bakin su fati ciyaman ne kawai ke da amfani ga jam'iyya ba. Hatta manyan jam'iyya an zuba musu na mazurai ne game da kaiwa da kawowa da suke ta famar yi cikin duhun dare. Wasu a cikinsu na goyon bayan shugaban ƙasa ne kai tsaye, yayin da wasu ke kaiwa da komowa ne akan nasu 'yan takarar da suke fatar a tsaida domin cancanta ko wani burinsu na daban. Tamkar yadda shi ma shugaban ƙasa ke da tasa manufar shi da muƙarrabansa na bayan fage. Har ma da waɗanda suke a cikin tafiyar mulkin tsundum. Ƙarfe 1:32 na safe, agogo ya nuna a sirrintaccen falon da ke fadar shugaban ƙasa ke ganawa da shaƙiƙansa na siyasa masu faɗa a ji a bayan fage da ma a zahiri ga jam'iyyar. A zahiri su ɗin manya ne na ƙasa, da ko kwatancen arziki suka yi da kai idan da rabo sai ka haye. Da taimakonsu shugaban ƙasa ke mulki bayan Ubangiji ya ƙaddara hakan. Duk da dai akwai wasu gwasaken ɓoyayye. Inda ya biyayya ga dukkan tsarinsu, ya mora suka mora. Daɗin hakan ya sa ba sa buƙatar kubucewar mulkin a hannunsa. Gudun kar wanda zai faɗa a hannunsa ya gagara zama ƙarƙashin mulkin mallakarsu da faɗa a ji. Hakan ya sa su yanke shawarar sake ɗora wanda zai iya bin su sau da ƙafa. Sai dai sun hanga sun hango matsalolin da ke cikin hakan ga dukkan wanda suka hasaso ɗin kai tsaye.
Daga ƙarshe bayan wasu dalilai suka yanke shawarar ba ma tsohon alƙali kuma shahararren ɗan kasuwa Alhaji Hamid Taura takarar. Da shirin bayan an yi komai an gama mulki ya samu za su salwantar da rayuwarsa, wanda za su ba wa mataimakinsa ya maye gurbinsa. Sun yi wannan tunanin duk da cewa Alhaji Hamid Taura ɗaya ne daga cikinsu, sai dai sam bai san akwai wata alaƙa a tsakanin su su huɗun da suka killace kansu da ita ba wadda babu shi. Sannan bai san ɓoyayyar manufarsu mummuna a kansa ba tun shekaru masu yawa da suka sha auna rayuwarsa ba a dace ba, saboda kwanansa ba su ƙare ba, don a hannun Allah suke. Babban dalilin zaɓarsa domin sake kawo kujerar shugaban ƙasa yana da alaƙa da farin jinin da Allah ya masa ga al'umma, saboda ɗimbin kyautatawarsa ga talakawa. Ba shi da ƙyashi balle wulaƙanci. Ya cicciɓa mutane da yawa talakawa da suka yi arziki a ƙarƙashin dukiyar da Allah ya mallaka masa. Ba shi da girman kai, ba shi da izza, sannan baya ɗaukar raini ga dukkan wani mai ji da kansa, ko da a ce ya fi su arziki ne. Bai taka kowa ba, bai yarda a taka shi ba shi ma. Su kansu kusan kaso 2 cikin 3 dukiyoyinsu kaso 2 na Alhaji Hamid Taura ne. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa zukatansu suke jin tsoron kar wata rana ya amsa su koma baya. Shi ya sa suka sha auna halaka rayuwarsa, amma Allah bai sa sun dace ba. Hatta ɗansa Bashir Hamid Taura sun sha kai masa hare-hare, Allah na kare shi. Rashin nasarar hakan ta saka su komawa kan jikansu namiji tilo, shi ma guda ɗaya a cikin 'ya'ya 16 da ɗan nasa Bashir Hamid Taura ya haifa, mai suna Ramadan B. Hamid Taura. Sun so tsunduma rayuwar Ramadan a harkar shaye-shaye tun yana secondary school, Allah ya tsallakar da shi. Dan kuwa bai jima da farawa ba Allah ya fargar da uwar gida kuma amarya ga Alhaji Hamid Taura, Hajiya Firdausi Amin Taura kenan. Mace ce jajirtacciya kuma tsayayya akan ahalinta. Sam bata da wasa ko da akan fuska ne. Mace ce mai addini matuƙa da son taimako. A hannunta Ramadan ya girma tun daga yaye. Duk da kuwa suna gida ɗaya, mahaifiyarsa sam bata so hakan ba, musamman da ta ga bayan shi bata sake haihuwar wani ɗa namijin ba a cikin 'ya'ya shida mata da ta sake haihuwa da Bashir Hamid Taura. Ba ma ita ba, kaf sauran matan Alhaji Bashir Hamid Taura ɗin guda biyu duk ba su da 'ya'ya maza sai mata. Sai dai babu yanda ta iya, don sam Anna ba sakarar uwar miji ba ce da matar ɗa za ta taka ko da da kirsa ne. Babu ruwanta da rayuwarsu bare harkarsu, don ba ta taɓa saka ma matan ɗan nata ido ba balle damuwa da me suke ci. Don da a ce ita ɗin sakarai ce da ta sha matuƙar wahala a hannun Gimbiya Su'ada. Gimbiya Su'ada mace ce mai izza da tsananin taƙama, kasancewar ta ɗiya ce ga sarkin jihar Bina, sannan 'yar gata kuma sangartacciya mai ji da mulkin gidansu. Mace ce mai shegen girman kai da ƙyamar talaka, don sam bata biyo kyawawan halayyar mahaifinta ba. A ƙasar Amurka suka haɗu da Alhaji Bashir Hamid Taura yayin karatu, inda soyayya mai ƙarfi ta ƙullu har ta kai su ga aure, kasancewar su 'ya'yan ƙwarya tabi ƙwarya ne. Bayan ceto rayuwar Ramadan da Anna ta yi daga faɗawa shaye-shaye, suka sake harar rayuwarsa akan neman mata, sai dai a nan Allah ya kare sa, dan bai ma saka matan a gabansa ba balle su dame sa, musamman da ya kasance yana da ƙananan shekaru ne dama a wancan lokacin. Abokan banza suka ƙirƙirar masa da suka so fara jan sa yawon dare, tunda ya farga da halayensa ya janye jikinsa. Don Ramadan mutum ne da ya gado halayen iyayen nasa ta ɓangarori biyu. Akwai halin mulki na ɓangaren mahaifiyarsa tattare da shi, akwai kuma halin dattako na ɓangaren kakansa da ke yawo a jikinsa. Hakan ne ya saka shi zama mai murɗaɗɗen hali tun daga yarinta har girma. Ba za mu ce da shi muskili ba, sai dai za mu kira sa mutum mai tsananin girman kai da ɗagawa. Ba komai yake so ba, ba komai ake saka ya so ba, sai idan shi ne ya so a karan kansa. Da yawan lokuta Anna ce kawai ke iya tanƙwara shi ta karɓin tsiya, saboda ita ma tana da zafi sosai. Su Alhaji Wali Bajau ba su daina bibiyar rayuwar iyalan Alhaji Hamid Taura ba, musamman Ramadan da suke kallo matsayin zuciyar gidan har ya kai girma. Da tsiya-tsiya da makirci Alhaji Haladu Gwandu ya ƙulla soyayyar ɗiyarsa da Ramadan har ta kai su ga aure a shekarar da ya kammala karatunsa a kan lauya. Amna yarinya ce kyakkyawa kuma 'yar gayu, kamar yadda Ramadan ke buƙata. A shekaru kaɗan ya ɗara ta, hakan ma daidai da ra'ayinsa ne, don sam bai son auren yarinya ƙarama, ya ce sun cika shirme da ƙuruciya wa miji. Soyayya ce ta haɗa Amna da Ramadan a zahiri, a baɗini kuwa su Alhaji Gwandu sun shirya hakan ne da manufa, don ta bayan fage suka dinga amfani da Amna suna cutar da Ramadan. Burin Ramadan aikinsa na lauya, tare da faɗaɗa karatunsa na addini, don tun yana shekara 17 ya sauke Alƙur'ani mai girma, ya fara hadda, saboda Anna ba ta da wasa.
Gashi Allah ya ba shi ƙwaƙwalwar karatun shi ma. Sai dai burin mahaifiyar Ramadan Gimbiya Su'ada ba haka ba ne. Burinta duk dukiyar Taura Family ta dawo hannun Ramadan ne. Don haka ta yi ta ƙoƙarin jan hankalin mijinta har ya amince da jawo Ramadan ɗin cikin babban kamfani na Taura aka ɗaura sa matsayin oga kwata-kwata. Ba don ya so ba ya amsa, don shi hakan baya cikin burinsa. Amma nasihar tsoho Hamid Taura ya saka shi amincewa. Akan tilas ya fara musu aiki lokaci-lokaci, kuma yana taɓa aikinsa na lauyanci a ɓoye don gudun ɓacin ran mahaifiyarsa mai zafin zuciya da son nuna gadara ga kowa. Suna shekara ta uku da aure Amna ta haihu 'yarta mace, sai dai kuma an haife ta sikila ne tamkar uwar tata da ta kasance sikilar ce dama. Ko kusa hakan bai sa ubanta ƙin son 'yarsa ba, duk da sam Gimbiya Su'ada ba son auren take ba. Amma kasancewar ita ma uban Amna ɗin ba koma baya ba ne akan juya kuɗi ya sa ta ɓoye ƙiyayyar auren a ƙasan zuciyarta, sai idan abin nata ya motsa ne ta yi ta azabar masifa. Hawan Ramadan MD a Taura Company, matsaloli suka yi ta faruwa na ɓatan kuɗaɗe da wasu asarori da aka rasa musabbabinsu. Tun su Alhaji Hamid na kawaici har ta kai shi da mahaifin Ramadan Alhaji Bashir Taura sun zaunar da shi sun masa ƙorafi da tambayar me ke faruwa ne haka kamfani ke ta baya maimakon gaba da suke fita da nasarori. Amsa ɗaya ce shi ma bai da masaniya, amma yana kan bincike da ƙoƙarin daƙile komai. Tun ana tattaunawa iya su uku har ta kai Anna ta shigo tafiyar. Haka ma sauran matan gidan sun sani. Kowa yana ɗaura zarginsa a kan Ramadan da tunanin ko yana wata harkar banza ne ta kuɗi a ɓoye. A ranar da su Alhaji Balaraba Gizo suka shirya kai rayuwar Ramadan ƙasa, ya yi daidai da ranar birthday ɗin 'yarsa Hasina, 'yar shekara 2 cif a duniya. An shirya liyafa ta gani ta faɗa tare da gayyatar mutanen arziki. Alhaji Haladu Gwandu ya bai wa Amna ruwan addu'a da aka gauraya da guba, akan ya amso ma Ramadan ɗin ne saboda ciwonsa na diabetes. Ramadan na da diabetes sakamakon ya zame musu tamkar gado ne. Alhaji Hamid Taura na da shi, haka ma Alhaji Bashir Taura. Shi ma Ramadan ɗin haka da wasu daga cikin yaran matan gidan. San Amna ba ta yi tunanin mahaifinta zai iya cutar da Ramadan ɗinta ba, don haka ta ɗaukar ruwan addu'a da kyakkyawar zuciya ta kai masa. Sai dai an samu akasi. Bayan gama birthday party lafiya an watse, ta buɗe firij a gajiye, ta ɗauka goran da ruwan addu'ar yake da tunanin ruwa ne saboda fitilar kicin da ke a kashe, sai ta falo da ta ɗan hasko kaɗan ta sha. Tana sha Hasina na jan hannunta da mata gwarancin ruwa ruwa, sai da ta sha sosai sannan ta bata ta sha ita ma. Wannan magani da Amna ta sha da ‘yarsa Hasina ya zama sanadin barin su duniya. Don ko azababben ciwon ciki ne ya baibaye su ita da ɗiyar har sai da aka kai su asibiti, inda tun kan su je ma Hasina ta rasu saboda ƙarfin gubar. Amna kuwa sai kusan asuba ita ma ta ce gagarin kunna. Likita ya tabbatar musu hanjinsu ya kakkatse ne ita da ɗiyarta saboda ƙarfin gubar da suka sha. Kwatanta irin tashin hankalin da Ramadan ya shiga a wannan lokaci ɓata baki ne, ba ma shi ba. Kowa ma da ke da alaƙa da su wannan al'amari ya taɓa masa zuciya. Don kowa dai ya fahimci guba aka ijiye musu, sai dai ba a san kowa ya ijiye ba, saboda Amna ita babanta ya ba hannu da hannu ba tare da kowa ya sani ba. Ya kuma jaddada mata maganin diabetes ne kan Ramadan ya sha sai ran da yake aiki, musamman motsa jikinsa. Ita kuma Allah bai sa ta tashi bashi maganin ya sha ba da rana, bata bari sai an tashi birthday ɗin Hasina. Ashe da rabon ajalinsu ne a ciki. Sosai Ramadan ya fita a hayyacinsa, don yana matuƙar son matarsa da 'yarsa, duk da lalurar da ke tare da su ta sikila. Iya bincike an yi a gidan babu wani bakin zare da aka samu, sai tunanin cikin masu zuwa birthday ne suka ijiye gubar kawai. Tsabar yadda Ramadan ya tada hankalinsa akan son gano wanda ya aikata ya saka su Alhaji Haladu Gwandu da abin ya yi matuƙar taɓawa da tunzurawa. Sakawa suka aka kai Ramadan ƙasar Ukraine wai ganin likita. Su ne suka tsara ma likita ƙarya da ya ce kar a sake yarda Ramadan ya yi zaman Naya sai bayan wasu shekaru har ya manta da abin da ya faru. Sun yi hakan ne domin su nisanta shi daga bincike ko bibiyar ainihin gaskiyar lamarin da suka san reshe ya juyi da mujiya ne. Don hauka ne kawai Alhaji Haladu Gwandu bai yi ba a dalilin rasuwar salilansa da ta bar duniya a dalilinsu. Ƙura ta lafa, abubuwa sun canza, shekaru sun yi gudu. Har kusan 5 da faruwar komai, Ramadan ya yi jiyyar zuciya da ta gangar jiki har ya warke, amma an yi an ya dawo Naya yaƙi. An kaɗa dambu da takiya ya ce shi da Naya har abada. Babu irin roƙo da lallaɓa da ba su masa ba, musamman Gimbiya Su'ada da take kasa ɓoye ɗimbin soyayyar da take masa, ko da a idanu ne, amma ya kafe a kan bakansa.
Daga ƙarshe ma sai ya koma US da zama. Kafiyarsa da murɗin hali ya saka kakansa Alhaji Hamid Taura yin fushi, ya ce su bar sa ya dawwama a can, don Allah kar ya dawo. Ya kuma saka sharaɗin ko da wasa kar wanda ya sake zuwa duba shi, har mahaifinsa da Gimbiya Su'ada. In ko ba haka ba zai saɓa ma mutum a gidan. Wannan shi ne dalilin da ya sa Alhaji Hamid Taura baya son ko maganar Ramadan a yi masa a gidan, duk da yana tsananin kewarsa a kusa da shi da begensa shi ma, don shi kaɗai ke zuwa duba shi a ɓoye ba tare da shi kansa Ramadan ɗin ya sani ba. Yayin da Ramadan kuma har yanzu zuciyarsa ke cike da burin binciko ko ma wane ne da alhakin kashe masa iyalinsa. Don haka a tsawon shekarun nan babu abin da yake sakawa da kwancewa bayan kasuwancinsa da ya mai da hankali da yi shi kaɗai, sai hanyar da zai yi binciken yadda rayuwar matarsa da 'yarsa ta salwanta. A cikin wannan halin kuma Anna ta kawo shawarar Ramadan B. Hamid Taura ya maye gurbin kakansa a kujerar shugaban ƙasa da aka yi masa tayi, inda dududu shekarun Ramadan B. Taura 36 a duniya. Ya rasa iyalansa yana da shekaru 31, yana da 27 ya yi aure, a yanzu shekaru 5 cif da faruwar komai kuma. A hasashe ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa mai adadin shekarunsa na ƙuruciya ba a ƙasar ta Naya ba sam. Kana nufin dole mu kenan mu amince da zancen Alhaji Hamid Taura in dai muna buƙatar cikar burinmu, Your Excellency? Monday Maziya ya faɗa a ɗan hasale. Shugaban ƙasa da Alhaji Yaro Gilas suka kalli juna suna murmushi mai kama da takaici kuma. Yayin da Alhaji Haladu Gwandi ya dafa kafaɗar Monday Maziya ɗin yana faɗin, "Mr. MM, cool down abeg. Mu ma duk irin zafin da kake ji mun ji su a lokacin da ya tabbatar mana ya amsa tayinmu, amma kuma jikansa ne zai yi ba shi ba. Ƙwarai da gaske ya shammace mu, shammata mai ban mamaki. Don ya yi hakan ne don mu janye buƙatar mu ko don kasancewar jikan nasa yaro, tunda yana ganin ba a taɓa shugaban ƙasa mai ƙarancin shekarunsa ba a wannan ƙasa ta Naya. Sai dai ko da na zauna na yi nazari, sai ban ji komai ba. Domin Ramadan bai da maraba da hoton bango da kowa zai zo ya kalla ya wuce manne a falo, ba tare da ya amfana masa komai ba. Shi ne surukina da yarinyata ta rasa ranta a dalilinsa.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.